Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke gabatar da shi na shirin Arba'un Hadithun, da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya amfanar da mu daga abubuwan da muke koya, kuma ya ba mu gaman katari duniya da lahira. Mun yi shirin hadisi na farko, mun yi shirin hadisi na biyu, yau za mu tashi a hadisi na uku. Wanda ke cewa al-hadithu thalith an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma qala: قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. عن أبي عبد الرحمن ولا أن كنياني، wato Laraba suna yawan yin alkunya su ce abu kaza, abu kaza, wato baban kaza, baban kaza. Laƙabi shine shi kuma ana ambatan mutum ne da siffarsa ko da wacce ya fi shahara ko da ta fi zama zahiri a tattare da shi, kamar a ce Alfaruk ko kuma kamar inkiya kenan. To, an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Khattab. Abdullahi bin Umar yana ɗaya cikin Abadila, ana kiransu Abadila. Su huɗu ne sahabbai wanda ake kiransa Abadila, wato duk sunansa Abdullah, Abdullah ne. Na farko Abdullahi bin Umar, da Abdullahi bin Abbas, da Abdullahi bin As, da Abdullah bin Zubair bin Awwam. Wannan sun taso kusan lokaci guda, sannan suna ba da fatawa. Don haka akwai fatawar da za su bayar ko kuma mazhaba, idan suka tafi akan abu kaza sai ku ji an ce Abadila sun tafi akan kaza, wato su huɗu kenan sun yi ra'ayi ɗaya. Ko kuma idan sun ba da fatawa iri ɗaya za ku ji ana cewa Abadila sun ce kaza, wato su ne guda huɗu wanda duk sunansa Abdullah, Abdullah. Sannan kuma su ba su kai su Ibn Mas'ud girma ba. Shi sa Ibn Mas'ud baya cikinsu, saboda shi ya rasu da wuri, su kuma sun daɗe, sun daɗe ba su rasu ba. Sannan Abdullahi bin Umar ya rawaito hadisai wurin guda 2,630. Don haka ya rawaito hadisai a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin masu koyi ko kuma tsananin koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshen rayuwarsa ya makance, sannan kuma ya mutu a Makka shekara ta 73 bayan hijira. Malaman hadisi suna ambatan yadda yake tsananin koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kusan yana tafiya, idan ya ga bishiya, in ya tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, ko bai gaji ba, shi ma zai je gurin wannan bishiyar ya zauna don ya yi koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ƙara mana koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da muka karanta shi, musulunci gaba ɗaya aka gina shi akai. Shi yasa aka ce buniya, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul: buniya al-islamu ala khamsin. An gina musulunci gaba ɗayansa a bisa abubuwa guda biyar. Musulunci nan ba addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne shi kaɗai. Duk wani annabi da Allah ya turo ko manzo da Allah ya turo, ana turo shi ne musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-anbiya ukhwatul ullat kul allat, ukhwatul allat. Annabawa ‘yan uwa ne, babansu ɗaya, babansu kowa da tashi, wato addinin kowa da nashi, amma tushensu ɗaya, bagiransu ɗaya, asalinsu ɗaya. Asali shine a bautatawa Allah. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ya Allah ya ce ba mu turo wani manzo ba kafin ka, face sai dai mun mai wahayi cewa ya babu wani sarki sai Allah. To don haka a bautata mun, a bautata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma yana cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hakika mun turo wa kowace al'umma ɗan aike, saboda me? Saboda a bautata wa Allah kuma a kafircewa duk wani abin da yake koma bayan Allah. To a kafirce mai duk abin da ba Allah ba, inda a bautata mai ya zama ɗagutu, to wannan abin a kafirce mai. To don haka annabawa da addininsu ɗaya. Don haka wa'innan furu' ko kuma rukunin musulunci yawanci duk an ba su. Sallah, Allah ya ba su sallah, suna sallah. Annabawa duk suna sallah, suna zakka, suna azumi, suna aikin haji. Allah yake cewa wa anhani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya.
Kun ga wannan cewa suna in dai muddin suna raye za su yi sallah. Yake cewa ma dumtu hayya, muddin ina raye, ya Allah ka taimake ni da na yi sallah da ba da zakka. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. An wajabta muku azumi kamar da aka wajabta wanda suka zo kafin ku. Sannan Allah subhanahu wataala yana cewa wa adhin fi nas bil hajji atuka rijala, kai kwalala ga mutane za su zo ma ta kowane hanya, ta kowane guri. To don haka duk wannan ayoyi ne da suke nuna mana cewa addinin su ɗaya, duk da cewa maybe siffar yadda ake bautar, maybe suna a suna kawai ta haɗu, sallah sallah, amma maybe da suke sallah ba dole ba ne a ce daidai yadda mu muke sallah, amma dai suna sallar. Azumin yadda suke azumi maybe ba dole ba ne daidai a ce yadda muke azumi, amma dai suna azumi. To don haka addinin annabawa guda ɗaya. Shi sa shahadat an la ilaha illallah, shaida ya ba wa an bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamus sala, sannan da tsaye da sallah. Don haka kowane annabi ya san cewa sallah ita ce amudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addinin musulunci bambancin musulmi da kafiri sallah, wa man tarakaha faqad kafar. Da haka malamai sun tafi akan cewa duk wanda ya bar sallah da gangan kafiri ne. Malamai sun tafi akan cewa duk wanda ya bar sallah akan da gangan kafiri ne. An samu saɓani akan cewa duk wanda ya bar sallah takasulan, wato a kasalance, shi ba zai iya sallah ba ne, kasala ce. Akwai wanda suka tafi akan cewa ya kafirta, akwai wanda suka tafi akan cewa bai kafirta ba. Wanda suka tafi akan cewa bai kafirta ba amma za a kashe shi, shine haddin shi. Wanda aka kama shi baya sallah saboda shi ba shi ba yana jin kasala, to haddi ne akan shi, haddin kuma shine kisa. Wanda suka tafi akan haka shine Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Abu Hanifa shi kuma ya tafi akan cewa ɗaure shi za a yi har ya mutu a kurkuku ko kuma har sai ya tuba ya koma sallah. Duk dai sun yi ittifaqi akan punishment. Idan mutum baya sallah akwai narko, kuma wanda ke yin punishment ɗin shine shugaba, ba kowai mutane gama gari ba ne za su yi wannan punishment ɗin. Don haka wanda baya sallah akwai azaba a tattare da shi. To don haka sallah amudi ne babba. Wa aqimus salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layl wa aqimus salata wa atuz zaka hafizu ala salawati was salati al-wusta. Wannan da ayoyi ne da suke nuni cewa sallah ba ƙaramin jigo ba ne a addinin musulunci. Shi yasa sai na Abubakar ya cewa wallahi sai na yaƙe wanda ya raba sallah da zakka, saboda ita sallah su sahabbai sun ittifaqi akan cewa duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. To don haka shi yasa sai na Umar da ya ji haka sai ya shiru, saboda su sun san cewa wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Shi kuma sai na Abubakar sai kafa hujja akan duk wanda ya raba sallah da zakka sai ya yaƙe shi. To don haka a rabin sallah, hana sallah ba ƙaramin kuskure ba ne. To aqamus salati wa ita'iz zaka wa hajjil baiti, da aikin haji wanda ya sami ikon zuwa ya je, wa sawm Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Mutum wanda ba shi da hali zai iya yin abubuwa guda uku nan. Majority wanda ba su da hali ba su fiye cika wayannan abubuwa guda biyar ba. Shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah ɗaya, wa iqamus salati wa ita'iz zaka wa hajjil baiti wa sawm Ramadan. Ba kowa ba ne, wani zai iya yin guda huɗu bai yi na biyar ɗin ba, shine maybe aikin hajji. Wani zai maybe guda uku bai yi na uku, na huɗu da na biyar ba, shine zakka da aikin hajji, wanda su wannan sai mutum yana da kuɗi, ba kamar wa'incan ba, ko baka da kuɗi za ka iya yin su. To don haka wa'innan su ne arkan ko rukunai ko ginshiƙi ko shika-shikai ko fila na addinin musulunci wanda kusan da yawa ba sa iya bambance su. To ba su da wuyar riƙewa, guda biyar ne. Yana da kyau musulmi ya samu ya riƙe su. Guda biyar ne shika-shikan musulunci. Shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shaida annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, da tsaye da sallah da ba da zakka da aikin hajji da azumi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.